Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sani, mun fara yau muna ƙarshen sati na biyu akan wannan class nan namu na full stack and mobile development training da muke yi, wanda wannan shine asalin plan ɗinmu da muka shirya, wanda mun fara daga 14 ga watan July ne 2025. Muna sa ran insha Allah za mu gama a 14 ga watan January 2026 in Allah ya kai mu da lafiya. Kamar yadda muka sani, wannan class ɗin da muke yi, muna yin shi ranar Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday muke yin. Saboda haka muna yin karatu sau huɗu ne a sati, kuma muna yin 2 hours. Saboda haka muna sa ran insha Allah a kowane sati za mu dinga yin 8 hours. Kuma alhamdulillahi muna ma dan wuce 8 hours ɗin nan, domin muna farawa daga ƙarfe 11 da rabi ne mu gama ƙarfe 12 da rabi, duk da muna dan samun break da dan hutawa da dan waɗansu abubuwa. So haka me dalilin yin wannan course ɗin nan? Domin mu cika ma ɗalibai hannayensu da abin da ya shafi hands-on skill na maganan web da kuma mobile development ta hanyar amfani da waɗannan ilimomi: HTML, CSS, JavaScript, PHP, Python, Flutter da dai makamantansu, ta hanyar amfani da modern tools. Plan ɗin da muka shirya shine, plan ɗinmu na farko shine daga July 14 zuwa July 14, 2026. Kuma a satin farko da muka yi, alhamdulillahi, mun yi web fundamentals, foundations da JITs, wanda muka yi shi daga 14 zuwa 14 July 14 zuwa August muke tunanin duka za mu yi wannan abin da ya shafi foundation ɗin nan. To amma a ciki za a yi master ɗin CSS, HTML, JavaScript da JITs. Satin farko da sati 2 mun riga mun gama su, wanda mun riga mun yi abin da ya shafi HTML, CSS da kuma basic na JavaScript. To na yi updating ɗin wannan record ɗin based on abin da muka shirya za mu yi da. To a sati da za mu shiga shine za mu ƙara advancing ɗin karatun namu. Za mu yi advancing daga July 28 zuwa 20 31, za mu yi advancing ɗin JavaScript ɗin. Kenan sati mai zuwa ma JavaScript za mu, amma advancing ɗin shi za mu. So za mu buɗe magana akan function da maganan scope, encapsulation da makamantansu, sai maganan closures ɗin da za mu yi amfani da shi. Za mu yi amfani da DOM sosai da abin da ya shafi. Sannan ranar Laraba za mu yi mini project na interactive quiz ɗin nan. To amma tun daga ranar Monday mai zuwa, insha Allah, quiz ɗin nan za a shirya shi. A ƙarƙashin shirya wannan quiz ɗin ne duka za mu yi sauran karatuttukan. Ina son za mu yi shi advance, ba zai shafi abin da ya shafi database da sauransu ba, amma komai za a ajiye shi akan local storage da za mu yi amfani da shi. To 4 ga wata na August, that is Monday ta sama, in Allah ya kai muna da lafiya, to shi za mu introducing na PHP da Python. Sai month na biyu shi za a yi maganan database da backend, wanda a ciki ne za mu yi karatu deep, za mu yi deep a cikin nan gurin. Za mu introducing ɗin MySQL, yadda ake contact form da MySQL. Amma a sati wata na gaba, wato August 11 zuwa September, a cikin shi muke sa ran za a yi harkar databases ne da backend ɗin. Shine a cikin shi muke sa ran ɗalibai su fahimci MySQL sosai da PostgreSQL da PHP da MySQL Flex. Za mu yi amfani da shi insha Allah. Sai a 18 August zuwa 21st, insha Allah, za mu ƙara zurfafa cikin Postgre SQL, domin a August 11 za mu zurfi ne sosai a MySQL, amma za mu taɓa Postgre shi kuma sama-sama. Amma a wannan August ɗin nan 18 zuwa 21st, insha Allah, satin nan za mu yi dealing da abin da ya shafi Postgre ne sosai. Idan muka shiga August 20, 25th, shi kuma za mu yi abin da ya shafi basic na Laravel. Sai kuma September za a yi advance na Laravel da harkar API ɗin shi. To in Allah ya kai mu wata na uku da za a shiga, shi za mu shiga September 8 zuwa October 12. Shi kuma a nan ne za a yi React JS, API integration da advanced JavaScript. A nan gurin za a yi shi. Shi yasa na ƙara faɗaɗa karatun mu. Sati mai zuwa za mu ƙara faɗaɗa JavaScript, saboda back end, front end ɗinmu da za mu yi amfani da React ne ko makamantansu za mu yi amfani da shi.
So a wannan satin za a yi React fundamentals, sai a zo a API integration, sai a zo a shiga wata na gaba, that is watan October zuwa November. Shi kuma abin da za mu yi, insha Allah, shi kuma shi ne za mu mai da hankali gaba ɗaya akan maganar building class cross platform din, yadda za a developing din Android applications din da iOS application. A nan ne insha Allah za a baje koli har za mu je a wata na biyar, shine za a yi real project, za a yi team project na web ko na mobile. A cikin shi za a yi group work da sauransu. Duk da na riga na matse shi, group work ɗin nan da za a yi, za a yi shi a cikin sati 2 ne, saboda ina so in duba in gani menene aka yi missing a IT ecosystem na Najeriya. Local mutanenmu menene suka yi missing na wani abu da ake kasuwanci? Za mu ɗauki guda biyu a ciki, mu developing ɗin tun daga farkon sa har ƙarshen shi, mu deploying ɗin shi, mu ga yadda zai samu karɓuwa a cikin al'umma. Wannan shine abin da muke sa rai insha Allahu za mu yi. Adjustment ɗin da ne, na ƙara sati 5, na yi dedicating ɗin sati 5, da sati na shida an yi focusing ɗin shi akan MySQL, sai kuma an extended ɗin PHP da Python zuwa from 4 weeks to 8 weeks, in za a yi covering ɗin Laravel da Flask deeply. Sai kuma final project ɗin yanzu an mai da shi sati 2 kawai, Disamba 15 zuwa 28 insha Allah. Muna tunanin insha Allah wannan shine abubuwan da za mu shine canjin da aka yi. Sai kowa ya kiyaye cewa ba kamar yadda muka shirya za mu wancan bane. Wancan mun sa shi ba mu yi la'akari da waɗansu abubuwa ba, amma a wannan mun yi la'akari da komai da komai, yanda za a ɗaura mutane akan ilimin su ya zauna musu sosai insha Allah. Allah muke roƙo ya sa mu dace kuma ya ba mu nasara akai.